Ɗan adam yana da shishigi ne jama'a. Ka rabu da Allah da bayin shi yayi hukunci akan abin da ya so. Idan Allah ya ware wani ya ce yana son shi, daga baya sai wani ɗin nan ya saba wa Allah, ka ji Allah ya yi maganganu masu nauyi a kan shi, kuma sai ka ji Allah ya ce ya yafe mishi. To in kana son zaman lafiya ko, to ka bi waccan magana ta ƙarshe, shine ka ɗauki Allah ya yafe mai kawai, ka ci gaba da mutunta shi. Misalin wannan a cikin mu halittu, fala tadribu lillahi al-amsal. Idan ka tashi a gidanku ka samu uwarka da ubanka suna faɗa, idan ka samu ubanka da ƙanin shi ko da wan shi suna faɗa ko, to ba ruwanka. Kar ka sake faɗan da ubanka yake yi da wan shi ya sa ka rena wan ubanka, yanzu kai matsala ta waya. Kar ka sake matsalar da ke faruwa tsakanin ubanka da uwarka ya sa ka rena uwarka ko ka rena ubanka, yanzu kai ne ka shiga matsala. Da za ka ga kishiyar uwarka da uwarka suna faɗa ko, kar wannan ya sa ka rena kishiyar uwarka. Ƙaruwa kenan. Duk darajoji na uwa ka ci gaba da bata. Faɗa kuma in ka kai yadda za ka iya musu nasiha su saurare ka, kai musu. In baka kai baka ja baki kai shiru, ka koma kana addu'a. Wannan shine kyakkyawan misalin abin da masu shishigi suke tsakanin Allah da bayin Allah. Me ruwanka? Allah ya wa laifi, kuma Allah ya ce ya yafe mai. A inda ka karanta tarihin laifin, a nan ka karanta tarihin yafewar, amma ka yarda da laifin amma baka yarda da yafewar ba, kai asuwa. Kuna fahimta jama'a? Baka da inda kake da dalilin cewa sahabbai sun saba manzon Allah in ba a cikin aya da hadisi ba. To a cikin ayar an ce an yafe musu, a cikin hadisin an ce an yafe musu. Kai ka ɗauki laifin da suka yi ka tafi kana ba da labari, yafewar kuma ka danne ta. Yanzu da ma kake ne da Allah. Wannan ita ce aƙidar 'yan shi'a jama'a. Idan kana son ka rufe bakin ɗan shi'a in magana ta haɗa ka da shi, matakin farko ka ce to duk magana da za mu yi ni akan abin da ya shafe mu na musulunci, amma ba ruwanmu da sahabbai, mu aje su gefe guda, mu aje su ba yabo ba fallasa, kar mu yabe su, kar kuma mu soke su, kawai mu aje su gaba ɗaya, mu ja baki mu shiru, mu ci gaba da magana. Shikenan, shikenan. Kuma